الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barista Yahya Haruna daga Hausa Bakwai. A shari'ar Musulunci babu takamaiman laifi da aka rubuta ko aka ce idan mace ta yi a sake ta, babu. Amma idan mata an sake ta tana zaman idda, to ƙur'ani ya ce idan ta zo da laifin, laifin na daga ciki shine ta kawo namiji, wato wanda ake kira ta kawo namiji gashi da aurenta an sake ta tana idda, ta kawo namiji, ko kuma matan da take kawo namiji cikin gida. To wannan malamai suka ce in za ka yi haƙuri da ita, to kuwa za ka zauna cikin baƙin ciki. Sai dai kuma malaman scientist sun gano cewa a duniyar Musulunci da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk matan da aka sake ta ta yi jini uku, ma'ana idda, in ƙarama ce ta yi, wato ta yi wata 3, lisagirihinna, saboda ƙanƙantanta ba ta fara haila ba an sake ta, to wata 3 za ta yi. Amma idan ko kuma macen da ta zama wato babban mata ne, dottijiya da ta girma ta girma, kun san idan mace ta girma jinin haila yana ɗaukewa. To in jinin haila ya ɗauke saboda girmanta, ita ma iddanta wata 3 ne. Haka kuma yarinyar da aka aurar da ita, ita ma saboda ƙanƙantar da bata fara haila ba aka aurar da ita, idan aka yi saki wanda ake cewa sakin wawa, to ita ma iddanta wata 3 ne, ba jini ba, wata 3, saboda ba ta jini. Haka dottijiya saboda ta tsufa, ita ma jini ya ɗauke, ba ta yin jini. Wannan ne likitoci suke cewa in ta daina yin jini ba za ta aihu ba, to ita ma iddanta wata 3 ne. Amma ga mata wacce take yin jini, to ita ce jini 3 za ta yi. A shari'ar Musulunci idan mace ta kawo namiji cikin gida, wannan laifi ne babba a addinin Musulunci. Allah ya ce ko an aje mata, matan aure ta an sake ta tana cikin gidan auren, amma kuma sai aka ga tana kawo maza ciki, to wannan ana iya korinta a cikin gidan, ma'ana a fitar da ita wato a cikin gidan kamar da shari'ar Musulunci ya faɗa. Amma idan mace ba rabuwa ne aka yi na tsautsayi ko rabuwa ne na waɗansu dalilai na irin abun da ba a rasawa na mata, wanda ba zan iya faɗin su duka ba saboda littattafai sun yi maganganu da yawa, mata ta ce a sake ta ko kuma ta ce a sawwaƙa mata, sai miji ya sawwaƙa mata, ma'ana ya sake ta, to wannan mata za ta zauna a cikin gidan mijin, wato ta yi idda. Shine a shari'ar Musulunci kuma ba a so mata in za a sake ta sai ta yi haila, wato ta yi jinin haila wanda kuke kira period ɗinta ko kuma wanda ake cewa menstruation ɗinta, ta gani, ta yi wanka, ta yi tsarki, ta fara sallah, to shine sai a rubuta saki, a ce saki ɗaya an sake ta. Amma ba a sakan mace tana cikin wato haila, ko kuma mutum mata ta yi tsarki, ta yi wanka, ta fara sallah, sai namiji ya kwanta da ita sai ya sake ta. Wannan addinin Musulunci baya so. In kai haka, saki ka yi saki, laifi ka yi laifi, saboda ka sake ta, ka take ta, ma'ana sanda ka take ta kafin ka sake ta, ka ƙara mata adadin iddanta. Amma in kana so ka yi saki wanda shari'ar Musulunci ta faɗa, to sai dai ta yi jini ta ɗauke, sannan kuma sai mutum ya rubuta mata saki, kuma kada ya ce mata saki 3, sai dai ya ce ko saki ɗaya. Allah ya sawaka, wannan ma ba a so, amma tun da babi ne wanda aka buɗe a yi tattauna. To akwai debate ko kuma wasu ƙwaƙwalwa da malamai suka yi game da ɓangaren shika. Na farko suka ce da sharaɗi tukuna ma wanda zai yi sakin ya zama wato balagegge. Akwai mutumin da ake mishi aure wanda ake kira ladan noma, kama a ƙasan Hausa ana cewa ladan noma. Idan mutum babansa ne zai mishi auren, Bai san an sai da sa, ko kuma an yi babansa ne da kuɗin kasuwancin shi ya mishi aure, ko kuma dai waɗansu dabbobinsa ne aka saida aka mishi aure, ko kuma kayan gonansa aka saida aka mishi aure. To ya danganta, idan wanda za a mishi auren shi bai balaga ba, to da aka mishi aure, to sakin wannan saki, debate da malamai suka yi, sakin suka ce saki baya hannunsa, yana hannun wanda ya masa auren ne tunda bai balaga ba, yana hannun mahaifinsa. Haka malamai suka ce. Wasu kuma suka ce a'a, su da Malik da Abu Hanifa da Ahmadu bin Hanbali, amma Shafi'i shi ra'ayin shi shi kadai shine ra'ayinsa. Amma waɗannan uku da Malik da Ahmadu bin Hanbal da imamuna Shafi'i da Malik da Abu Hanifa da Hanbali ra'ayinsu ɗaya. Amma Shafi'i ya ce yaron yana da iko ya saki matan, amma sharaɗi. Su Malik suka ce a'a, sai dai in yaron ya zama ya girma, lokacin da ya zama ya balaga shine zai iya yin saki. To shine tattaunawan da malamai suka tattauna a nan. Uba zai iya saki, wato zai iya saki maka, zai iya cewa ya saki matan. Amma a nan tattaunawan da malamai suka yi, to idan uban shine ya yi auren, ya yi komai, ya yi komai da komai na auren shi ya yi, kuma yaron bai balaga ba, bai da hankali, kuma matan ta zo da illa an yi atina bi fahishatin mubayyina, in ta zo da alfasha bayyananne, wato tana yin zina a cikin gidan aurenta, to uban yana da hurumin da zai ce a saki wannan mata, saboda duk matan da aka yi zina da ita akwai thumbprint na maniyin da zai zauna a cikin mahaifanta, idan baya gogewa sai ya yi wata 3. To in aka sadu da ita, in ba a yi wata 3 ba, in wani ya zo ya sadu da ita, to zai cakubu, wato an samu nasaban ya ɓaci. Wannan ko likitoci sun san da wannan. Idan aka je aka gwada, likitoci suna gwadawa, wani da gashin kai, wani da farce, wani ma da fatan jiki ne za a ɗan gwagwaya kaɗan. In an je an gwada, idan ɗanka ne, wani ana samun 100% in an gwada, likitoci in sun gwada 100% ɗanka ne. Amma idan an yi cakuɓa, matan tana bin maza, in an je wani sai kaga an samu 50% ko 60% ko 70% za a samu cewa kenan wannan ɗan akwai ɗan wani dattin wannan. Shi yasa dokar musulunci ba a so matan aure tana yin zina tana gidan aure. To wannan malamai tattaunawa da suka yi a nan suka ce idan ta zo da alfasha, to mahaifin ya halatta ya saki wannan matan, babu laifi. Sai suka ce to ai ga Sayyidina Abubakar ya sa ɗansa ma ya saka Abdurrahman ya saki mata, saboda matan tana mishi soyayya, tana sa shi yana lattin sallah, baya zuwa masallaci da wuri, yana yin latti. Sai Sayyidina Abubakar ya ce a sake ta, aka sake ta. Yaron ya zo ya tuba, ya ci gaba da zuwa masallaci. Manzon Allah ya lamuni, ya ce a dawo da matan, aka dawo da matan. Kuma sun buga hujja da Annabi Ibrahim, kamar yadda ya sa ya saki Annabi Ismail, ya sake ta, ya saki matarsa. To wannan malamai tattaunawa da suka yi. Abu na biyu suka ce idan mutum yana da hankali, in mutum yana da hankali yana da iko shi ma ya saki matan, amma in bai da hankali bai da hurumin sakin matan. Ko kuma mutumin da aka tilasta shi ya saki matan dole, sakin bai yi ba. Ko kuma yaro ƙarami wanda bai balaga ba, shi ma sakin bai yi ba. Suka ce da wanda ya sha wani abun maye, suka ce shi ma sakin bai yi ba. Wasu kuma suka sake cewa da mutumin da ya zama an mishi wayo ne da yare, baya jin Larabci ko kuma baya jin Yarabanci ko baya jin Turanci, sai aka je aka ce da Yarabanci ko da Turanci ko da Larabci a ce ka faɗa ma matanka kaza, matan kuma tana jin yaren, sai a ce aka koya ma mijin, in ka je ka gaya ma matan nan za ta ji daɗi. Ashe kalman in an gaya ma matan an sake ta ne. To in ya je ya gaya ma matan, to matan bata saku ba. Waɗannan ga lokaci ya tafi, amma waɗannan su ne dalilan da ko mutum ya saki matarsa, matarsa bata saku ba. Har yanzu dai akwai wasu ƙwaƙwalwa da malamai suka tattauna gami da matan ta saku ko bata saku ba. Malamai suka ce duk matan da ta zama wato tana taka dokokin mai gida bayan an sake ta, tana idda a cikin gida, to ana iya korinta ba tare da an bata kuɗin wannan, a bata kuɗin wato da za ta zauna ta yi zawarci Da kuɗin da za ta zauna ta ɗan ji daɗi, ta yi gayu, ta ɗan yi kitso, ta dinga ɗan yin lalle, tana yin wawanke fason kafanta, tana gyarawa, tana yanke farcenta, tana ɗan zawarci dai kafin na har wani ya zo ya taya. To wannan shari'ar musulunci ya yadda a ba da wannan kuɗin. Amma idan tana zuwa da maza cikin gidan, in an sake ta, wannan ba za a bata wannan kuɗin ba, wannan kuɗin ba ta ci kuɗin ba. Kuma waɗansu malamai suna ga bai halatta ma ta samu wannan kuɗin ba. Amma idan an rabu ne irin na rabuwa na tsautsayi ko rabuwa accidentally, sai dai kuma abun da ya kamata ku bi ni bashi. Mata, waɗansu matan idan aka ce mata ki tafi gidanku, sai ta ce wai an sake ta. A'a, don ka ce ma mata tafi gidanku, ai kin mini magana da galatsi ne. Idan kika yi ma miji da magana da galatsi, kila ya mayar miki da galatsi, ma'ana kin mishi maganan da kaushi, shi ma sai ya ce, ta ce ni fa yau zan tafi gidanmu, ko kana so ko baka so, ni yau sai na kwana gidanmu, ba zan kwana ba. Wata matan ma sai ta ce wallahi in ban kwana a nan ba, ni ba a haife ni a gida ba. To in ta mishi galatsi dan ya ce tafi gidan, to za a tambaye shi. Idan yan ta je gida za a kira shi, wannan matan ka sake ta ne kake nufin da tafi gida ko ba haka ba? In ya ce a ni ba nufin saki ba ne, matanka tana nan daram. Haka nan matan da aka ture ta aka kulle ƙofa, ko kuma rufe min ƙofa na ki bani ki tafi, sai aka tambaye shi ka ce ta rufe ƙofar nan ka sake ta ne? Fa in azamu talaq, in ka yi nufin saki, to Allah fa shi ya sani. Innama al'amalu binniyati, kowane irin aiki sai da niyya. Don haka wannan ku bi ni bashi, za mu buɗe wannan maganganu akan shika. Idan mutum yana da mata guda biyu, ya yi niyya zai yi saki ma ɗaya matan, sai ya tura text ma ɗaya matan. Malamai suka ce in sunan guda ɗaya, wancan ta saku da niyya, wancan kuma ta saku da aiki, waɗansu malamai, to za a kira shi a tambaye shi, kai wannan sakin haka ne? In ya ce a'a shi ba saki ba ne, to malamai suka ce bata saku ba. Kuma abin da za ku bi ne bashi, mu ƙasarmu Najeriya, idan za ka saki mata, idan ka samu shaidu guda biyu, kamar yadda Alkur'ani ya ce wa ashidu zawai adalin minkum wa aqimu shahadata lillah, a saka shaidu guda biyu wanda za su zo su ba da shaida an saki mata, eh an saka, idan an dawo da ita, an dawo da ita. Amma akwai bambanci da sauran waɗansu ƙasashe. Waɗansu ƙasashe ba a yin saki sai matan ta saka hannu, sai mijin ya saka hannu, sai alƙali ya saka hannu. Ko da miji ya saka hannu ya sake ta, matan ta saka hannu ta ce ta yadda da sakin, in alkali ya ce bai yadda ba, sakin bai yi ba. Haka waɗansu ƙasashen suke yi. Haka kuma waɗansu ƙasashen suna yi wakilin, in ka saka hannu ka sake ta, matan ta yadda, in wakilin ka ya ce shi bai yadda da wannan sakin ba, sakin bai yi ba. Kuma da wakilin da kai da matan kun yadda da sakin, in alkali aka zo wajen shi aka ce sa hannu alkali, alkali ya ce ban yadda da sakin ba, sakin bai yi ba. Malamai suka ce ana dubawa ne da yanayin yadda ƙasan take, al'adan ƙasan da kuma shari'an ƙasan. Mu ƙasanmu Najeriya, in mutum wani yana kira a waya ma ya ce wane na saki mata, na saki mata na, ka zama shaida, ko kuma wance kaza. Amma wallahi waɗansu ƙasashen ba a yin haka. In mun samu lokaci zan irga muku ƙasashen da su ba sa yin irin wannan saki da muke yi. Saboda haka kuma malamai suka ce urfi, suka ce wato ya danganta ne da saki na waɗansu ƙasashe. Kada mu ce yadda muke yin saki a wannan ƙasashenmu na Najeriya waɗansu ƙasashen haka suke yi ba, haka suke yi ba. Da don haka zan aje ku bi ni bashi, idan mun zo zan buɗe ku ji, in ɗauko ƙasashen yadda suke waɗansu ƙasashe suke saki, kuma sannan mu buɗe mu ji yadda malaman furu'a ko malaman fiƙi'u yadda suka yi magana. Allah ya muku albarka. Hausa Bakwai, Abdullahi Sadau, mutanen Hausa Bakwai, Abdullahi Sadau mai gidan TV, Allah ya maka albarka, Allah ya sa ma zuriyanka albarka, Allah ya sa ma iyalanka albarka, kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan gidan TV ku da kuke ayyuka na addini, Allah ya ba ku sakayya duniya da lahira. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe duka da sauran gidajen wato TV da suke ayyukan alkhairi duka, wanda ban faɗe su ba su yi haƙuri. Allah ya muku albarka. Barista Yahaya, ina maka fatan alkhairi, Allah ya yi albarka, Allah ya sa ma wannan gidan TV albarka, Allah ya muku albarka mutanen Hausa Bakwai da ku mutanen da suke aiki da daraktocin ku duka, ina muku fatan alkhairi. Allah ya ba mu ladan abin da muka ji, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana saboda ƙarancin ilimi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akiru da'awana anil hamdu lillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.